Zan yi amfani da duk wata dama ta da kasancewar ina kanta yanzu ta waje domin ganin na ruguza duk wani tarihinka na siyasa ka ya shuɗe gaba ɗayansa.
Na baka dama ka yaƙe ni ta ko'ina ko ta yaya, ni ma zan ci gaba da yaƙarka.
Ga fili ga mai doki.
Shut you down.
Ban ga dalilin ka na yanke wannan mummunan hukuncin.
Ban waye wannan?
Zan iya karawa da kai ko da ba zan nasara ba, ko da zan nasara.
Amma harsashi ba shi da alaƙa da kowa, zan iya tura ka zuwa lahira.
Mene yi maka kake son kashe?
Ba za ka sake ganin ta ba.
What? Ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Na shiga uku sai.
Na ga wasu mutum biyu, gaskiya ban yarda da su ba.
Kuma gwamnati ma tana iya bakin ƙoƙarinta, to amma abubuwan ne sun yi yawa.
Yau kwana nawa da baki wannan aikin, amma har yanzu babu wani tangible information regarding aiki.
Ba a haka da ni.
Na baka mintuna 10 ka zo ka cece ta.
Mutuwa ce ta cancanta.
Na raya ƙarƙashin kajiya, amma gobe a ƙarƙashi na za ka rayu. In ma ka bani haɗin kai, in ma kuma lahira ta yi baƙo.
Yanzu ne lokacin da ya dace wannan kesin ya dawo sabo. Zan buɗe fayil a kansa. Zan kuma yi amfani da dukkanin wata dama da nake da ita wajen kawo ƙarshen dukkanin wani ɓata gari da wani bara gurbi da yake cikin wannan garin.